Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya ko mai ɗacin ta, mujallar Matashiya TV.
Ke nake wa kira da matashiyar jama'a, tsage gaskiya.
Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci. Barkamu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Dandalin Kannywood da ke zo muku daga wannan gidan talabijin mai albarka na Mujallar Matashiya. Shirin Dandalin Kannywood shiri ne da ke gayyatar baki daga masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood domin tattaunawa da su ta musamman akan abin da ya shafi ayyukansu da dukkan al'amuran da suke jibi da wannan masana'anta. Muna gayyatar jarumai, mawaƙa, masu shiryawa, masu ba da umarni da kuma sauran ɓangarorin al'umma da suke cikin wannan masana'anta daban-daban. A yau ina farin cikin sanar da ku cewa muna tare da guda daga cikin jarumai waɗanda suke taka rawa kuma suke ba da gudunmawa a cikin wannan masana'anta. Muna tare da Rabi'u Musa wanda aka fi kira da One Love. Rabi'u Musa.
Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Rabi'u zan ci gaba da kira ko in ce One Love?
Eh, duk wanda ka faɗa.
To, a madadin masu kallon wannan tasha ta Mujallar Matashiya a cikin wannan shiri da muke gabatarwa a yau na Dandalin Kannywood, mu ne maka lale marhabin zuwa wannan shiri mai albarka.
Na gode, Allah ya saka da alheri.
Wane ne Rabi'u Musa One Love? Gabatar da kanka ga masu kallo.
Eh, Rabi'u Musa mutumin Maiduguri ne. Haifaffen Maiduguri, an haife ni a Jere Local Government, bayan gidan mai da Ribe. Na yi karatu na secondary a State Locus Primary School. Daga nan na zo na yi Jajire Secondary School, sai na tsallaka kuma. Iyayena suka ɗauke muka koma kudu da zama a Port Harcourt, Rivers State.
Kudu wace jiha? Na Rivers State.
Eh, a can dai muke harkoki, muka girma dai har ya kai ga yanzu Allah ya dawo da mu arewa. To, a can dai muna ɗan taɓa harkoki daban-daban, musamman ta wannan hanya. Mukan je mu shirya kamar production manager, tun muna zuwa dai lokaci-lokaci har na samu dama. Ina production manager a can, lokaci-lokaci na kan fitowa, sai na ce kai.
A kan harkar fina-finai kenan?
Akan harkar fina-finai na kudu kenan.
A can Kuɗin.
Eh.
To ma Rabi, kafin mu zo wannan gabar, One Love, da aka koma can jihar Rivers, tunda iyaye ne suka ɗauke ka suka kai ka. Kuma a cikin tarihi takaitacce da ka gabatar, an yi makarantar firamare da sakandare. A can an ɗora da karatu?
A an ɗaura a can ba laifi.
To, wani mataki aka samu na karatu?
Gaskiya ba mu je can can ba, mun dai tsaya a gaba da sakandare gaskiya, saboda yanayin abubuwa sai dai godiya.
Diploma, NCE ko digiri ko digiri na biyu ko na uku?
No. A Digiri ne. Eh, Na farko kawai ne.
Digiri na farko. A wani fanni kenan?
A science.
Science.
Insha Allah.
Science din yana da faɗi.
Eh.
Ko dai in tsaya a nan?
Eh, to duk yadda kai ya free.
To, Rabi One Love, bayan an kammala karatun jami'a a can jihar Rivers, sai aka tsinci kai cikin harkokin sana'a ta Kannywood kenan? Ko mu ce a fina-finai?
Yawwa, eh.
Harkar fina-finai.
Na soma harkar fina-finai a can, muna ɗan taɓawa dai lokaci-lokaci. Ka gane, kamar production manager, mu muke shiryawa, mu sa lokaci, mu kirawo jarumai a zo a yi aiki, mu za mu tsara duk dai abin da ya kamata. To, a can kenan.
To, wa ya sa ka a harkar?
Eh, a harkar.
Kowa ya gayyace ka ciki har ka tsinci kanka a cikin?
A can ɗin kenan?
Na'am.
Eh, a can abokane ne da muke tare da su. Wata rana ne ina zaune ina harka a wajen ɓangaren mai da sauran, saboda ka san ba za mu zauna haka ba. Ina harkan mai, black market, irin as in like bunkering. Ka gane? To amma dai yawwa yawwa sana'a ne wancan personally.
Tunda akwai matatan mai a Rivers. Na'am.
To, sai muke tare da abokanai da zaka ga yau sun zo an ce audition a suna harkan fim da sauransu. Sai na yi ra'ayin irin as in let me just try. Ka gane ko? Kullum zai zo, zo mu je location, a zo mu je ayi abu kaza. Ce kai da Allah, ban ma yi fim ɗin Hausa bane zan zo na damun kai na harkan nan, just try. Ka gane? Kawai na je dai kaman gaske kaman wasa har muka fara. Daga nan dai na fi ba da ƙarfi na kaman wajen ɓangaren location management. To, a can dai muke ɗan tattaɓawa haka dai.
To Abinda nake so na tambaya kuma abinda masu kallo za su so su ji daga gare ka. Rivers State, ko kuma in ce jihar Rivers, tana kudancin ƙasar nan. Nan kuma jihar Kano tana arewanci.
Gaskiya ne.
Shin a can kudu ma fina-finai ake yi na Hausa wanda ka shiga ka ba taka rawa ka ba da gudunmawa, ko kuma wasu fina-finai ne daban?
A'a. Ba fim ɗin Hausa bane gaskiya.
Na'am, to shine abin da muke so.
Fim ne da ake da broken irin English film. To, a nan dai muke yi, sai na zo na fara haɗuwa da Hausawanmu jifa-jifa, na kan zo arewa. Na kan je Maiduguri, har a baya ma na fara waƙa.
To irin abokanai za mu ɗan zauna ana ɗan waka kamar freestyle haka.
Ka ce ka taɓa gurare da to kafin a bar shirin da zan taɓo ma Rabi ya rera mana.
Yawwa, A to ai wannan
Wai ko da waka ka ta farko da ka fara yi?
Eh, wannan is normal. It's nothing like that.
To masha To yanzu mu kaddara cewar ga ka a jihar Kano kuma ka tsinci kanka a harkokin fina-finai, amma kuma wanda suka sha bamban da na kudanci, domin kana cikin masana'antar Kannywood. Ya bambancin su yake?
Gaskiya ne. Eh, gaskiya akwai bambanci da yawa. There is many difference. Ka gane, sakamakon yanzu kamar nan muna ƙoƙarin nuna al'ada da janyo 'yan uwa da abokanai, sakamakon su san yanayin rayuwa, mu faɗakar da su, mu jawo su a jiki. Ka fahimce ni ko? Su san what good message, ka gane, da sauransu dai haka. To nan gaskiya akwai difference a nan da can. Akwai difference sosai.
Bambance
Akwai bambance sosai. Ka gane, akwai bambance gaskiya.
Za ka iya tuna kamar shekara nawa da dawowa ka jihar Kano?
There is Eh, gaskiya a Kano ban daɗe sosai ba. Gaba ɗaya ban fi shekara 4 ba zuwa 3 zai zuwa 4 da na zo garin Kano.
To tunda ka zo da ƙwarewa daga kudancin Najeriya, ka fara harkoki na fina-finai wanda suka shafi na can, kuma gashi ka zo jihar Kano ka tsinci kanka a masana'antar Kano, shi kuma nan wani ne ya baka sha'awa ko kuma wani ne ya kira ka kuka ci gaba da aiki tare?
Eh, maganan gaskiya kusan hakan ne. Sakamakon a can muna harkan, sai ya kasance mukan jawo kabilu da muke ma'amala da su a can. To sai na ga azin tun ran da dai ma abin ya zo min kaina, da muka ɗan yi freestyle ɗin waka, sai muka ɗan jefa irin kalmomi da bai dace ba. Tsohuwa har ya je kunnenta, irin just verse, ka gane, waye ka daina irin wannan abun da sauransu, me yasa ka irin quarreling dai akan mun jefa kalaman da bai dace ba, irin kaman batsa. Ka gane? To tun daga lokacin ta yi stopping ɗina, takan nuna mun cewa to da in tsaya ma ina wahalar da kaina anan ina wannan, why not ba zan yi joining din yadda zan taimaka wa yan uwa da Yawa, something like that.
Yaranka da harshenka.
Sai na ce to wannan minus issue ne. Ina nan dai muna dan akwai abokanai a nan da muke waya jifa jifa.
Tun kana can kenan?
Tun ina can. Ka fahimce ni? To kaman dai gaske kaman wasa har na zo na haɗu da wani kamfani da su burinsu su ga sun tallafa wa matasa maza da mata. Ba burinsu wai sai ka zama jarumi ko duniya ta san ka kafin su yi mu'amala da kai ba.
Wani kamfani kenan?
Eh, gaskiya Kairiya.
Kairiya na.
Kairiya Film Production. Yanzu kuma kamar ma zan ce ma yanzu gaba ɗaya ma ina ƙarƙashin Kairiya. Ka fahimce ni? Saboda har yanzu ina son in san mu a harkan arewa kafin in ce zan fara yin wani abun da dai kamar project ɗin da na ɗan tanade su a gefe. To ina son in san mu a harkan, amma Kairiya tana ɗan wayar mana da kai, tana buɗe mana abubuwa, muna fahimtar abubuwa da yawa gaskiya, ba laifi.
To Wallop, mu duba gudunmuwar da kake bayarwa a fagen masana'antar ta Kannywood a halin yanzu. Wane fina-finai ne za ka bugi ƙirji ka ce ka fito a cikin fim kaza mai suna kaza da kaza da kaza, wanda da an faɗa masu kallo sun san fina-finai?
Ok, a arewa kenan?
Na.
Eh, kamar nan gaskiya akwai fina-finai da na ɗanyi. Sakamakon da na zo irin azin in yi location manager, kuma sai kasance sun buƙaci have to show your face kamar yadda da ya kamata. To akwai fina-finan da muka ɗanyi a baya, a kira ka kaɗan yi scene biyu, uku da sauransu. To amma yanzu kamar fim ɗin da suke nan kurkusa, kaga kamar Labari Na, sun kira ni na aiki da su. Na aiki da Kwana 90, na aiki da Sanda, na aiki a, what do you call this film, Madugu.
Duk shirye-shirye ne masu dogon zango.
Yauwa, eh. Wannan Madugu bai ma fito ba, amma muna sa rai din zai fito insha Allah nan da kwana kaɗan. Akwai kuma Mary Maryam, wanda Muktar shi ya ɗauki, shi ya director ɗin fim ɗin, wani Muktar director ake kiransa. To irin dai makamancin haka, there is many films.
Duk wayannan fina-finai ne da aka gayyace ka kuma ka taka rawa a cikinsu, wasu sun fita ana kalla, wasu kuma ma ba su kai ga fita ba.
Alhamdulillah.
To kai menene ra'ayinka da ƙudurinka a nan gaba na ka shirya naka na kanka ya fito?
Gaskiya ne. Eh, ra'ayina yanzu guda ɗaya a nan shine kamar yadda na ga wasu daga cikin mutanenmu suna yi a nan, ina son in kara samun more talent, in kara fahimtar abubuwa, saboda ina da project ɗina na musamman wanda zan kirkiro harkan kaman kudu da arewa, kaman yanayin rayuwarmu na can da abubuwan da muka gani a can, Yanayin yadda mutanenmu suke behaving a can, saura su yi good character, some behaving anyhow, ka gane? To akwai abin da za mu wayar musu da kai saboda suna bibiya sosai a can. Ka fahimci? To amma hakan ba zai samu ba har sai ka san me ya kamata kai kuma ta ina za ka fara.
'Yan wasa daban-daban, ko in ce jarumai a shirye-shiryen fina-finai, kowa idan ka kalle shi, in mai shirye-shirye ta shiga ya tasa, ya san akwai wani fage ko wani role da ya fi iya taka rawa, ya gayyace shi ya zo ya bada gudunmawa a cikin wannan. In za a kira Rabiu One Love, kai wani bangare, wace rawa ka fi takawa a shirye-shirye?
Eh, gaskiya kamar ni inda na fi taka rawa presently yanzu, na fi gaskiya kamar a ce ka zo daba haka, amma dai har yanzu dai irin ka fito daba ko ka zo bayan boss, kaga kamar yadda nake da girma na tsaya bayan ka.
Amma ni ne mai shiryawa, kaga sai in kai ka masallacin Juma'a saboda yanayi.
To wannan duk minus issue ne. Yanzu kaman idan za a yi fim kaman da boss hawa haka, to akan ɗauke ni as in commander, ka gane? To idan na tsaya na ɓata rai, sai ka ga na appear ɗin irin rugged haka.
Ra'ayinka ne hakan ko kuma su ne suke kallon yanayin halittar ka su saka?
Eh, ka san shi location manager, yanzu idan ka je location aka kira ka, ana ganin ka, za a kirkiri inda ya kamata a saka.
A yanda nake ɗin nan?
Eh. Saboda ana amfani da characters, a gane ko? Aka yi amfani da character ɗinka, sai ka ga an baka. Yanzu ka ga idan na yi wani fim ɗin daba, some people dey call me just irin as in wicked ko rugged haka.
Okay, mutane za su riƙa siffanta ka da cewar mutum mara kirki ne wanda
Yawwa, irin ɗan daba ko haka dai, something haka. To amma dai gashi nan dai. To yanzu ko kai ka je yanzu, akwai inda yanzu idan aka ce in kira ka, na san ina zan aje ka.
Wato kwarewa ce da yau da gobe, in aka kalli mutum kawai sai a ce ga role ɗin da ya dace da shi.
Shikenan. Ai ana ganin ka an san me ya kamata. Shine ake kira casting. Yanzu wajen casting, kamar zan shirya fim ɗina, ina da mutane a around ɗina. To kai na san idan na sa ka a waje kaza ka cancanta. Wala Allah ka kaddara ba ka san wannan aikin, amma kuma kai nan shine ya dace da kai. Idan na sa ka inda kai kake so, ba za ka ban abin da nake so ba. Ka fahimci? To sai in ga abin da ya dace da kai kawai, sai in aje ka a ɓangaren ka.
To amma waɗanda suke taka rawa a ɓangarori daban-daban, yanzu mu kaddara ga inda kake fitowa, wata rana kawai sai mu kalle ka ko a ganka kawai a wani role kana taka rawa.
Eh, kaga ina taka different characters. Kaga ban da daban nan ma, kaman akwai wani aikin da muka yi last, Mary Maryam. To kaga Mary Maryam na fito as in what mai ma sunan Patrick.
Mary Maryam Shiri ne na kudancin ƙasa ko a nan?
Eh, A nan ne muka yi shi. To amma da shike mun tsaya ne mun haɗa, mun yi mixing joint brain ɗinmu, muka ɗan haɗa ni da wasu ne, sai muka ɗan tada story. To Mary Maryam sunan fim ɗin. A fim ɗin ma na fito as a Patrick.
Okay. A sai To a gaya masu sauraro a fasa, saboda ka san shirin namu na Hausa ne, ya za mu hausance kalmar?
Patrick. Eh, kaga kamar Mary Maryam, idan an ce Mary, a can Mary kenan.
Na Maryam. matsayin sunan Maryam.
Idan an juya kuma eh, Maryam a nan. To Patrick yana kaman suna ne da za a ce Ibrahim waye da sauransu, suna na musulunci.
Na'am, na'am.
Can kuma a ce ma Chinedu, Chigozie da sauran suna ne da Yawwa, good.
Kamar daga can ɓangaren a ce Joseph, mu kuma mu ce Yusuf da sauran abubuwa.
To can kaga na fito Patrick. To a haka dai, amma a nan arewa muka yi aikin gaskiya.
To Rabiu One Love, kafin mu ɗora bari mu karɓi wasu tallace-tallace daga sashen wato tallace-tallace na wannan talabijin.
To.
Masu kallo, kar ku sha'afa, kuna kallon shirin Dandalin Kannywood daga nan gidan talabijin na Mujallar Matashiya. Bari mu karɓi waɗannan sako, da zarar mun dawo insha Allahu shirin zai ɗora.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma. To ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu, kamar yadda aka saba, tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu, gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142, ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallo, barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri na Dandalin Kannywood daga nan gidan talabijin na Mujallar Matashiya. Kar kuma manta, a yau muna tattaunawa ne da Rabi'u Musa, wanda aka fi sani da One Love. Da shi muke tattaunawa a cikin wannan shiri. A ma Rabi'u, barkanmu da dawowa bayan mun je sashen talla.
Barkanmu da warhaka.
Tambaya mai matuƙar muhimmanci da masu kallo ya kamata su saurari amsarta daga gare ka. Ya alaƙa da kusancinka da abokanan aikinka, da wa ka fi jin daɗi a haɗa ka aiki tare da su?
Eh, a yanzu gaskiya ina jin daɗin aiki da kowa. Duk dai wanda muka yi aiki da su, gaskiya is okay for me. Ina jin daɗin ma'amala da su saboda komai dai na tafiya yadda nake so. Kuma komai dai is okay, perfect.
Na'am. Rabi'u One Love, sunan ya yi tasiri matuƙa, tunda kamar yadda ka ambata suna ne wanda ma ba a faɗi One Love ɗin ba, to sai an ce wani Rabi'u. Ka yi mu'amala da fina-finai na kudancin ƙasa, yanzu ga ka a cikin harkar fina-finan arewacin ƙasa ta Kannywood tsundum. Yaya alaƙar ma'aikatan can da kuma na nan take?
Ma'aikata irin azin na can kudu da nan arewa?
Na ce ma'aikata, Ina nufin masu shiryawa, masu ba da umarni da jaruman can da na nan. Ya alaƙar take a tsakaninsu?
Eh, alaka na can da na nan ba ɗaya ba ne.
Akwai bambanci?
Akwai difference. A buɗe abin yake ai. A gane, kamar da na gaya ma, ko da soyayya ma namu da muke yi a arewa daban ne da soyayya da zaka ga ana yi a kudu, duk da dai kowa da yadda yake fahimtar abu. Amma akwai difference gaskiya. Saboda kaga kamar nan idan za a yi aiki, yanzu ka kaddara zan yi fim a nan Kano ko kuma arewa gaba ɗaya, zan yi casting ne da mutanen da suke tare da ni.
Ma'ana suke da kusanci da kai.
Yes, wanda suke kusanci da ni, waɗanda na sani suke environment ɗina gaba
Ko da ba su da cancanta su a ba su wani role, kusanci kawai za a duba sai a sa su.
Kusan haka ne gaskiya, mafi yawanci haka ne. Amma kaga can ba haka ake yi ba. Su sukan buga stickers, su dan buga kati haka na gayyata da sauransu. Wala Allah baka ma yin harkan, baka taɓa yi ba.
Sai an yi audition an tabbatar da ƙwarewarka.
Shine farko idan aka yi casting ɗin jarumai wanda ya kamata a ce su ne top a harkan, ka gane ko, akwai kuma suna buƙatar backup, mutum ɗaya ko biyu ba zai aiki ba. To idan suka buga flyers ɗinsu suka raba a ko'ina, anguwanni, yanki, suka mammanna inda ya dace, to kana zuwa kana ra'ayi kana gani kawai you call them, kana kira za ka je audition lokacin da ya kamata. To da zaran ka ci audition ɗinka, ka ci tantancewa ko, kawai za su ɗauke ka aiki.
To, Rabi'u One Love, tun da fagen da ka taka suna da yawa, bayan kasancewar ka jarumi ma a tarihin rayuwa da ka gabatar takaitacce, har ka ce ma ka ɗan taɓa harkokin waƙa.
Something like that.
To ga fili ga mai doki, wai wace waƙa ce za mu iya ɗaukar ta a matsayin waƙa ka ta farko da ka rera?
Eh, waƙa ta ta farko irin wai na Hausa kenan ko? Don can gaskiya ban fi ba da ƙarfi a wannan ba.
Ba mu san wani ɓangare ka fi ƙwarewa ba.
Eh.
An taɓa rubuta waƙa Hausa, tun da shirin namu na Hausa ne?
Gaskiya wakan da na fara yi a arewa irin kamar hip hop ne. To akwai wanda ma na rubuta su na ajiye su zan yi aikin.
Sai aka taka mun birki a harkan waƙa. Saboda kamar da na gaya mu a baya, mun ɗan jefa wasu kalma da ba su dace ba.
Na'am.
To tun daga lokacin ko freestyle ma irin haka ba na yi.
To wai guda daga cikin tsaftatattun waƙoƙin wanda babu wancan irin kalaman, ko duk akwai kalaman?
Wasu don iya kamo masu, saboda something like 4 or 5 years.
To ai shirin yana da alaka da mawaka.
Na ma daina.
Ga ka ga masu kallo, dan rera mana ko da baiti biyu su saurare.
Kaman irin hip hop kenan ko?
Na'am, to ainihin kafa kaurewa ko ma Rabi?
Eh, duka dai, ba wanda duk inda ya faɗo.
To a rera A rera wa masu kallo.
To yanzu kaga kaman ɓangaren hip hop, wakan da na ko da na yi shi arewa, a can ma mutane sun ji daɗinsa sosai, kuma da Hausa ne. Kamar irin "Gamunan, gamunan, gamunan zuwa, inda mai zuwa sai ya zo mu je zuwa, wanda bai zuwa sai ya sha zamansa. No money, no life, just I want to go. Babu chips, ba shawarma, ba ni shan drinks. Ku zo mu je nemi kuɗi don mu sha alawa. Mata ba san mu sai muna da naira. One love ni nake, kusan ina da naira, gidaje, ga mota, na fi su yan adawa. Gaisuwa kare ku all friends na north side, hada da yan Port Harcourt."
Ba gudu, ba gudu. Ni ma wato da na iya waƙa da na taya ka wajen ko da amshi maka.
Irin ka gane North side, kaga an hada su ne gaba ɗaya, irin gaisuwa gare ku all friends na north side, hada da yan Port Harcourt, yan Rivers. Ka gane?
To Rabi One Love, na ji ka rera waƙa ta hip hop daga farko har ƙarshe, kuma masu kallo na san sun ji daɗi. Wani ɓangare yanzu ka fi so ka fi ƙwarewa a cikinsa? Waƙar za ka ɗauka ko kuma taka rawa?
A'a. Waka ai na ajiye shi.
To.
Ba kuma don komai ba, saboda in gama lafiya.
Saboda can.
Ka fahimce ni?
Na'am.
To amma dai yanzu gaskiya ina son a tsaye jarumi, ina son fito da fuska na, fito actor, ka gani, in gwada taka rawa a nan kafin in fahimci komai, sai in ɗauko na project ɗin da na shirya a aji.
One Love, shin akwai ƙalubale a cikin masana'antar Kannywood?
Eh, gaskiya kalubalen bayi da yawa a nan Kannywood. Kawai ƙalubale dai irin tsakanin abokanan harka ne, ka gani, wasu they will just look you as a stranger. Kuma abin da na fahimta, almost everybody ma bako ne a harka.
Wato kana fuskantar tsangwama kenan cewar kai bako ne daga wani guri?
Eh, jifa jifa sometimes gaskiya. Amma daga baya mun zo mun fahimci juna, sun gane cewa ni ba bako ba ne saboda kana appearance.
Kai ma Kai ma haifaffen arewacin ƙasar ne, zama ne kai ka kudu.
Yawwa, Shine dai kawai abin da yake faruwa yanzu.
Shine kai matsalar da kake ganin tafi.
Amma dai Ba laifi gaskiya.
In ka samu dama a nan gaba ka zama babban mai faɗa a ji a masana'antar Kannywood, me za ka fara gyarawa don a warware matsalolin da ke ciki?
Gaskiya abin da zan gyara, kusan abin da ma na tanada yanzu, kamar yadda na ga ana jawo kowa a jiki, ba ruwana da kana yi ko ka taɓa yi, kawai cancantanka shi zai baka. Muna da matasa da yawa wanda suna son su ga sun yi harkan fim, amma kuma ba su samu daman haka ba, saboda yanzu zaka ga a nan garin wasu sun zo daga Ogun State, Edo, ya suna wannan, Lokoja, different areas a nan arewa, za ga suna zuwa Suna son su shiga harkan.
suna so su shiga.
To amma idan ka buɗe musu hanya cewa ba ruwana da kai waye ne, wa ka sani, me kake da shi.
Menene fatanka da burin da kake so ka cimma a masana'antar Kannywood?
Eh, fata na dai Allah dai ya sa mu gama lafiya, that is the only thing. Kuma ina son ga matasa mun haɗa kanmu, mun zo mun cire irin nuna isa ko gaba ko wannan dai, mun tallafa wa arewa. Shine ma abin da ya kawo ni arewa.
Cikin saƙonka da bai wuce rabin minti ba, menene saƙonka na ƙarshe ga al'umma?
Sakona, ina gaisuwa da fatan alheri. Duk wani jama'a da suke tare da mu da yawa suna mana fatan alheri, mu muna musu godiya, muna musu fatan alheri. Allah da ya dafa mana, ya rufa mana asiri, mu taimaki juna, mu taimaki arewa.
To Rabiu Musa One Love, mu ne maka godiya da fatan Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, na gode.
Masu kallo, a madadin wato shugaban wannan tasha ta Mujallar Matashiya baki ɗaya, Abubakar Murtala Ibrahim, wanda shine yake ba da gudunmawa wajen ganin shirin ya zo gare ku, sai shugaban sashen shirye-shirye Amina Tahir Muhammad Riskuwa, Ahmad Murtala Ibrahim shine sada ni da ku da gudunmawar yar uwa abokiyar aiki Ruma Sa'u Shu'aib.
Sai dan uwa Nura Hassan Bature, wanda shi ma da gudunmawarsa shirin ya zo gare ku. Ni sunana Mubarak Hamza Adam da na shirya na gabatar nake cewa mu haɗa mako mai zuwa domin jin bakon da
Ga dandalin Kannywood shi ma.